Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan lokacin yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan na mazaunin Amerika wanda ake kiransa da suna Takalmin Shehu Ibrahim ya fito ya ba Dr. Idris Dutsen Tanshi amsa game da dalilin da yasa ake kiransa da suna Takalmin Shehu Ibrahim, tare da kuma bayyana wa Dr. Idris Dutsen Tanshi ma'anar shi wannan suna, inda ya kafa Dr. Idris Dutsen Tanshi hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙalubalanci shi Takalmin Shehu Ibrahim a game da wannan suna da ake kiransa da shi, inda Dr. Idris ya nuna cewa gaba ɗaya wannan suna ba daidai ba ne ba a dinga kiransa da wannan suna. Wannan suna da ake kiransa da shi ya nuna cewa kamar suna bautar Shehu Ibrahim kenan, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara da cewa ko takalmin Annabi Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kamata a kira shi da shi ba, balle takalmin Shehu Ibrahim. Insha Allah, amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi takalmin Shehu Ibrahim a ji hujjojin da ya bayar na dalilin kiransa da su wannan suna da kuma ma'anar wannan suna, inda ya kafa hujja a cikin hadisin da inda ya kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mu ne adilai. To yanzu zan buga muku bidiyon Dr. Idris a bakinsa. Lafuzan da ya hurta a kan sunana Takalmin Shehu Ibrahim, she in tunasar da shi in ya manta ne, she in ilmantar da shi in bai sani ba ne ma'anan takalmin Shehu Ibrahim. Insha Allah. A nan na zama fas'alu ahlil zikiri in kuntum la ta'lamun a gare shi kenan. Bayan Allah, masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na muku godiya. Wanga yaƙin da nike yi ba ni kada ba ne, ni da ku ne. Wasu Allah bai ba su kwazo su fito irin haka ba, bai kamata mu tugume su ba. Abin da muke nema a gare su shine addu'a da yadda da sharing, don muna share musu awaye ne, muna fi da su takaici. That is it. Mun gode muku da sharing da kuke yi, har sako ya kai a gare sa. Wannan zama yana da muhimmanci, don Allah don annabi ku kuma share, mu samu 1.5 sharing, sako kuma ya kai a gare sa. Za ku gani cikin girmamawa, cikin ladabi. Wannan zama bi izinillahi ta'ala kafin sauka, ku duka twalibai da ma ba twalibai ba, muridai da ma ba muridai ba, makiye da ma ba makiye ba, za su ce alhamdulillah. La fara la shakka fihi, ban shakka da wannan ba. Kafin wannan zama ya zo ƙarshe a cikin minti 30 bi izinillahi ta'ala, ko duka a nan za ku ce masha Allah, mun gode. Shi sa ku shiye balligu anni walau aya kenan. Na gode. Dr. Idris, takalmin Shehu Ibrahim, zan baka ma'anan sunan takalmin Shehu Ibrahim. Ga abin da ka faɗa danganci da wannan suna, ka ji kai da kanka insha Allah.
Nake na ga wani wai sunan sa takalmin Shehu. Wai shi takalmi ne na Shehu. To haka ya sa wa kansa shi. Shehu yana taka shi. To takalmi ba taka shi ake ba ne? Shi takalmin Shehu ne. Ba fa takalmin manzon Allah ba. Kai ko ma takalmin manzon Allah wace ka sa sunan takalmin manzon Allah? Akwai sahabi da ya ce sa kansa takalmin manzon Allah? Akwai sahabin? Inda addini ne da mun gani a wurin su. Ba wani sahabin da ya ce shi takalmin manzon Allah ne, babu. Ko tabi babu. Duk wannan yan bidiya ne da wannan yayaya. Wasu na maka su suna son manzon Allah. Son manzon Allah da bidiya abin da sahabbai ba su yi ba. Yana da shi abin da malamai suka ce sanin mutum ga addini shine ya zanto kai koyi da sahabbai ne. Sahabbai sun yi abu tunda sun bi mu fahimtar addinin nan. Amma ka ce kai takalmi ne ma na Shehu. Wannan jahilci har yaushe.
Jagab. Jagab. Wai shi fa, wai shi a nasa, wai fa ya kambama ne, ya gama kambama Shehu, shi kuma ya gama kaskantar da kansa, ya gama kaskantar da saka, har ya zama takalmin Shehu ne. To ai bauta ce ma, ai bauta ne ma wannan, ba zai bauta, ai bauta ne ma, ai bautan Shehu ne suke yi. To shine littafin nan karanta ranar Juma'a ɗin nan, sai yana cewa kai, karamar Shehu ta bayyana. A ce Dr. Idris ya rasa hujjan da zai kalubalanci 'yan izalan Jos, sai ya dawo littafin shehinmu. Kai, wannan karama ce ta Shehu Ibrahim Inyass.
Bayin Allah, masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duniya baki dai, ba shakka na san kun ji Dr. Idris ya yi maganganu farni uku. Ya yi magana na mu'ujiza, karama na Shehu Ibrahim, ya yi magana kuma na suna takalmin Shehu Ibrahim, na uku kuma shi ya zatuttuka da bai gwada kiman wannan suna ba, yadda ya kafa hujjan maganansa kenan, hal ya danganta wannan magana da sahabbai. To a cikin girmamawa, a cikin ladabi, alfarman girmama Shehu Ibrahim da yayi, na buga wannan bidiyo, zan buga wannan bidiyo. Kiran Shehu Ibrahim malam kuma shekh for the first time in his life, da ya zo zai bani raddi na ɗaya, wanga raddi na biyu kenan, second time kenan. Video gudan da na masa ya jijjiga shi, ya razanar da shi, zama so biyu ya mini. Na gode ma Allah, sako ya kai a gare sa, kuma wanga maganganun da yake yi ya tabbatar cewa sako ya kai a gare sa, ya kuma ji ni. Ina maƙiyansan da ke cewa ni ban jin Hausa, Dr. Idris bai fahimtan Hausa na. To wannan magana ya tabbatar muku Dr. Idris ya fahimci Hausa na sosai. Masha Allah. To yanzu zan isar masa da manufa ina ma'anan takalmin Shehu Ibrahim. Amma ni nan shafin ga na Takalmin Shehu Ibrahim Wani TV, ina da brand dina, shine akwai abin da nake kira social version. Ya kamata in girmama, in darajata duk wanda yake a nan. Har na ga sunansa ya rubutu, ko ma makiyi ne zagi na yake yi, na kira suna in muku sallama, in girmama ku, in darajata ku. Ni brandi na ke. To ku dukan da kuke nan malamai kuke, ka ku kaskatar da kanku, malamai kuke. Ga danwa Saidi Hamidu Salisu, muna maka sallama. Wo masha Allah, ba shakka ga sojan faida masoyin Annabi Samba Adamu, Saidi Samba Adamu, muna maka sallama, kana muna salamu alaika. Ga Mubarak, muna maka sallama. Ga Muhammad Ali Yabagi, muna maka sallama. Ga Awal S Alkali, muna maka sallama. Ga Hashim Ahmad, muna maka sallama. Ga Musa Abubakar, muna maka sallama. Ba shakka ga malamina Malam Ibrahim Isa Suleiman, na buga bidiyon sa ma yanzu nan shi kuma insha Allah muna maka sallama. Ga Mustapha Mustapha, muna maka sallama insha Allah Rabbi. Ga Ibrahim Dada Usman, muna maka sallama. Bayan Allah ga kuma malami na guda Malam Ibrahim Babangida a kasa Gombe, na san yana tare da mu ma ba shi tare da mu, muna masa sallama. Ba shakka a wannan lokaci kuma sallama ya kai ga masoyan Annabi, sojojin faida, la'alla ba su tare da mu a wannan lokaci, Saidi Adams Kelly, Adams Kelly, inda kake duka masoyi Takalmin Shehu na gaida kai. Ba shakka Shak Lukman, Shak Lukman Hakim a Europe, Takalmin Shehu na maka sallama inda kake duk baki dai. Ba shakka Brother Roman Zango, Brother Rumen Zango Miji Masule a South Africa, muna maka sallama, muna maka godiya. A ci gaba da yaki, insha Allah. Ba shakka masoyi sojan faida kuma guda, Boy No Man, Boy No Man, muna maka sallama inda kake duk baki dai. Masoyin Annabi Alhaji Musa Laminu, Alhaji Musa Laminu, inda kake duk baki dai, muna maka sallama. Ga Alhaji Yalo, ga Alhaji Yalo, insha Allah. Wa'anga duka bayin Allah, masoyan Annabi, sojojin faida, insha Allah. Ga Kabiru na Buhari, wai Allah kare lafiya, amin. Ga Kabiru Ambato na Sayyada, muna maka sallama. Ga Bafa na Shehu Gambagi, ga Muhammad Muhammad Yakubu, ga Said Bu, insha Allah. Mun gode muku. Habba Hala Mustapha, mun gode muku ƙwarai. Wanga ake kira social version, in girmama ku, in darajarta ku, kasance cewa kun zo kuna jina, insha Allah rabbi. Abba Hala Mustapha, alhamdulillah. To bayan Allah, yanzu zaman za ta soma official. Shi sa zan maimaita bugun wannan bidiyo, sai mu isar da sako cikin girmamawa, alfarman darajar ta Shehu Ibrahim da ya yi. Dr. Idris, gashi nan.
Ke na ga wani wai sunan sa wai takalmin Shehu. Wai shi takalmi ne na Shehu. Ah, to haka ya sa wa kansa shi. Shehu yana taka shi. To takalmi ba taka shi ake ba ne? Shi takalmin Shehu ne. Ba fa takalmin manzon Allah ba. Kai, ko ma takalmin manzon Allah, wace ka sa sunan takalmin manzon Allah? Akwai sahabi da ya ce sa maka takalmin manzon Allah? Akwai sahabin? Inda addini ne, da mun gani a wurin su. Ba wani sahabin da ya ce shi takalmin manzon Allah ne, babu. Ko tabi babu. Duk wannan yan bidi'a ne da wannan yayaya. Wasu na muku suna son manzon Allah. Son manzon Allah da bidi'a. Abin da sahabbai ba su yi ba. Yana da shi abin da malamai suka ce, sanin mutum ga addini shine ya zanto kai koyi da sahabbai ne. Sahabbai sun yi abu tunda sun bi mu fahimtar addinin nan. Amma ka ce kai takalmi ne ma na Shehu. Wannan jahilci har yaushe? Jagab. Jagab. Wai shi fa, wai shi a nasa, wai fa ya kambama ne, ya gama kambama Shehu, shi kuma ya gama kaskantar da kansa, ya gama kaskantar da saka, har ya zama takalmi Shehu ne. To ai bauta ce ma, ai bauta ne ma wannan, ba zai bauta, ai bauta ne ma, ai bautan Shehu ne suke yi. To shine littafin nan karanta ranar Juma'a ɗin nan, sai yana cewa, kai, karamar Shehu ta bayyana. A ce Dr. Idris ya rasa hujjan da zai kalubalanci 'yan izalan Jos, sai ya dawo littafin shehinmu. Kai, wannan karama ce ta Shehu Ibrahim Inyass.
Masha Allah, alhamdulillahi. Ina godiya ma Allah cewa saƙon da na isar zuwa ga Dr. Idris ya kai a gare sa. Da zai ba da raddi, wannan raddi na biyu kenan. Akwai raddi na farkon da ya bayi. Wannan ya tabbatar cewa saƙon ya kai a gare sa, masha Allah. Da zai zo ya fite mini magana, sai ya zo cikin girmamawa, cikin ladabi, kuma cikin girma Shehu Ibrahim. Wannan ya ishe, shi sa ni ma na zo masa cikin girmamawa. Adalci kenan. Yanzu zan ilmantar da Dr. Idris abin da bai sani ba. Na zama masa fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun kenan. Zan kuma tunasar da shi in ya manta ni, da Allah ke ce da Annabi, fazakir innama anta muzakkar lasta alaihim bi musaitir. Ya Rasulullah, mun aiko ka ne ka tunasar da su, ka musu gargaɗi. Shiriwansu yana a gare mu. A ga haka, fasbir ala ma yaquluna, ya Rasulullah, ka yi haƙuri akan duk lafusan da suke faɗa a gare ka, insha Allah. Shi sa mu adilai ne, mu ne adilai, ahlul zikr, mu yan adalci ne. Kaga wangan da nike maka, haka ga adalci kenan ba, adalci kenan. Ahdilu ihdilu huwa aqrabu bittaqwa kenan. Kaga adalcin nan kenan.
Ka tabbatar da gaskiya akan mutum inda lokacin da ya tabbatar da gaskiyan, adalci kenan. Ba ga ina maka ba, ka san kamar na fahimci mai ake nufi da adalci, mai ake nufi da tabbatar da gaskiya. Kaga wannan ya bada alil misali. To yanzu Malam Idrisu, ga amsanka na farko. Ku ji shi nan. Raddin da ya bani na farko gashi, ku ji. Sa'an nan in zo in buga video su biyu ya zama hujja abinda ya sa na sa da masuna Takalmin Shehu Ibrahim.
Wanda ake ce masa wai ko takalmin Shehu ne daga Amerika.
Takalmin Shehu ƙwarai haka ne.
Yawwa. Wanda ake ce masa wai ko takalmin Shehu ne daga Amerika.
Takalmin Shehu ƙwarai haka ne.
Yawwa. Ka ji Abu Nusaiba?
Ina jin ki ya Sheikh.
Wato ka san abin da ya kawo da abin da yake mun kaikayi?
A'a ya Sheikh.
A wannan littafi da na karanta na Inyasi.
Na'am.
Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas.
Na'am.
Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas.
Na'am. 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 Na'am.
Iktida'an bi sayyidil anami ya kawo maganar kabdu. To abin mamaki da na karanta sai aka turo mun maganan wani wanda ake ce masa wai ko takalmin Shehu ne daga Amerika.
Takalmin Shehu ƙwarai haka ne.
Yawwa. Sai ya yi ginin maganganun su akan cewa wai yanzu na zo ina kafa hujja da littafin Sheikh Ibrahim Inyas, na rasa duk wani littafi da zan karanta in kare wannan sunna ta kabdu, ɗora hannun dama ka hagu na Inyasi. A hali kuma ina faɗan kurakurai na Ibrahim Inyas, yace har ma wai ina rusa shi, ina ci masa mutunci. Abin da ya faɗa kenan.
Na'am ya Sheikh.
Kana ji Abu Nusaiba?
Ina jin ki ya Sheikh.
Wato ina ganin kamar shi takalmin Shehu bai fahimci waɗanda suke tafiya kan sunna yadda manhajin su yake ba da usulubin su bai fahimta ba. Da ya fahimta wannan magana da bai wahalar da kansa yi ta ba.
Kwarai da gaske.
Shi manhaji na sunna yana tafiya bisa adalci ne. A lokacin da mutum ya yi daidai, ka tabbatar da ya yi daidai. A lokacin da ya kuskure, ka nuna kuskurensa. Wannan abin da ahli sunna kenan suke tafiya. Suna rashin adalci. Dalilin su kan Qur'ani da hadisi. Amma shi sai yana gure yana cewa wai karama ce, wai mu'jiza ce, gashi yanzu mutumin da aka ce ba da an ce duk abin da ya faɗa an ce ba daidai bane, wato faɗan haka. Ko ba haka bane? Ba ma takalmin Shehu bai gane ba, wai na ɗauka wai ta karama ce. Takalmin Shehu bai gane ba.
Masha Allah, alhamdulillahi, Dr. Idris, ina neman ka gane takalmin shehun din ya gane ƙwarai fiya ga yanda ka sani, insha Allahu Rabbi. Dr. Idris, ka yadda auka ki yadda, karaman Shehu Ibrahim ya bayyana a bakinka, wannan haka ne.
Wannan littafi da na karanta na Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan littafi da na karanta na Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas.
Na'am. Na'am.
Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan littafi da na karanta na Malam Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas.
Alhamdulillahi karamatu auliya Allah. Bayin Allah, kun ji a bakinsa Malam Ibrahim Yas, Sheikh Ibrahim Yas. Wannan kawai ni nike da ma alhamdulillahi. A bidiyo gudan da na masa da ya zo zai ba da raddi cikin girmamawa darjatawa. For the first time in his life, ya recognize Shehu Ibrahim as Malam kuma Sheikh. Ko da yau na kulle Facebook account na, Ni buri na ya cika, buƙata na ya biya. Inda nike so in kan nan na kai wajen. Alhamdulillah, na gode. Sharun malam ma gidan duniya so nawa suke ba su raddi, shi kuma yake isar musu raddi. Da suka hajiye ni da ilimi da nike musu addu'a, Allah kara musu lafiya, Allah kara musu lada. Amma ba dai a cikinsu da zai isar musu raddi ya kammama Shehu Ibrahim, ya girmama Shehu Ibrahim, ya darjata Shehu Ibrahim for the first time in his life, cikin rayuwar shi duk baki dai. Fashe nin ganda yake kira wai jahili, kuma ya sani sarai ni ba jahili ba ne. Don alamari ne na addini muke tattaunawa, hal ya zo ya bani hamsa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau a kaina Dr. Idris for the first time in his life ya girmama Shehu Ibrahim, ya darjata shi da kalma na malam na shak. Ko da ma daga baya ya zo yana isgalanci, wannan dai ya saura cikin history forever. Mun gode ma Allah, alhamdulillah. Video na dai kenan. Muna ilmatar da shi ne, muna tunasar da shi ne. Shi yasa girmama Shehu Ibrahim da ya yi, ka gani kuma na zo ina girmama shi cikin kwanciyar hankali. To wanga ke gwada masa kamar na fahimci mai ake nufi tabbatar da gaskiya, tabbatar da adalci. Na fi shi sanin abin da yake faɗa. Wanga kawai da nike yi ya tabbatar da hujja. Don ya gwada adalci, ni ma she in gwada masa adalci. Shi yasa mu alul zikir mu ne ma masu kamanta adalci, masu tabbatar da gaskiya, ba shi ba da ire-irensa. Yanzu ga bidiyon ganan da zai zama hujja abin da ya sa na kira kaina takalmin Shehu Ibrahim. Ku killi wanga video insha Allah Rabbi.
Raf'ul malami amman rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anami. Ibrahim Inyass yayi shi. Ibrahim Inyass. Da mu zo yau bayan magariba za ku ji maganganun sa da yi. Wallahi ni na yi mamaki da aka ce wannan littafi Ibrahim Inyass ne ya wallafa shi. Wallahi na yi mamaki. Kun san abin da ya ban mamaki? Wallahi kusan duk abubuwan da muke ja in ja a kai da su, ra'ayinmu da mu da shi, fahimtar mu da shi duk ɗaya ne. To a wannan littafin nasu akan magana ɗora hannun dama kan hagu, wallahi babi guda ya masa, ya ce albabu athani fi wad'i al-yumna ala al-yusra fi salati wa kayfiyata. Sai da ma a hotonsa ma, ga a hotonsa ma tukuna, sai da ya nuna inda ake ɗora hannun dama kan hagu, aka ɗauko hoton Ibrahim Inyass ɗin. Gashi a hotonsa a nan, a bangon littafi ɗin da ku gani. Ku ɗauka mana da kyamara. Ku ɗauka mana kyamara, kun gan shi? Inda ya ɗora hannun dama, kun gani? Kun gan shi? Gashi a tsaye yana nunawa kaifiya yadda ake waɗanda yumna ala yusra, sai da ya nuna. Ya ce kuma yin haka shi ke nuna mutum yana ƙasƙantar da kansa, yana roƙon Allah don ya bambance kansa da lokacin sallah da ba lokacin da ba su na sallah ba. Wallahi ni Ibrahim Inyass fa. Wallahi Ibrahim Inyass ya fito ahalin sunna a wannan ɓangaren fa. An ɗauka ko ba ku ɗauka ba, kun gani? Kun ɗauka? To da ya zo yake cewa albabu asani. To yanzu nan kafin mu zo da yamma mu yi, Ibrahim Inyass ya tabbatar da ɗora hannun dama kan hagu. Bai yi maganar sadalu ba.
Masha Allah, alhamdulillah. Wanga video na farko kenan. Kun ga yanda ya ambata sunan Shehu Ibrahim ba girmamawa ba darjatawa. Da na zo na masa video na ba sa raddi, da zai fito ya bani raddi shine ya zo cikin girmamawa, cikin ladabi, hal ya ce Malam Shehu Ibrahim, Sheikh Ibrahim. Bidiyonsa na biyu kenan. Kuma ji al'amarin wannan kawai mun gode. Amma ilmatar da shi nike yi, mai yasa na sa ma sunana takalmin Shehu.
Shi yasa wanga video din nasa hujja na ɗaya kenan. Me yasa ya zama hujja? Wannan video na ɗaya, Dr. Idris ya tabbatar cewa Shehu Ibrahim mai kokartawa ne a daidai gwargwado tabbatar da sunnan Annabi. Wannan video hujja ne cewa Shehu Ibrahim mutum ne mai tabbatar da hujja wa mai tabbatar da sunnan Annabi, yana aikata abin da Annabi ya umurci a aikata, yana daina yin abin da Annabi ya umurni a daina yi. Ba haka ba? That is it. Wanga video, Dr. Idris, wai Shehu Ibrahim mutum ne mai kamanta sunna, bai wucewa bai ragewa, yana aikata sunnan Annabi hal ya zama hujja yanda Annabi ya yi sallah ya kuma kamanta. Shin Annabi ya dogara a annuwa a kan ƙirji ne ya sallah? Shi yasa shi Shehu Ibrahim haka shi kuma zai saya ya yi sallah ya dogara annu a kan ƙirji. Ya tabbatar da sunnan Annabi kenan. Kuma ji al'amari, ina build muku point ne, ilmatar da Dr. Idris nike yi abin da ya sa nake kiran kaina takalmin Shehu. Video sanga ya gwada cewa Shehu Ibrahim mutum ne mai aikata abin da Annabi ya umurci, yana akan sunnan Annabi, yana bin tafarkin Annabi, yana bin stepsin Annabi. Video ga hujja na dai kenan. Ku kili wanga hujja na biyu a bakin shi a Dr. Idris Ndi, ku ji.
Ba dan wani dan Tijjaniya ne mutumin Kano ya buga shi ba. Wallahi inda Saudi Arabia wani ya buga shi, ce kamar an masa dasti ne, ce ba nasa ba ne. To amma abun mamaki, yan Tijjaniya su suka buga wannan littafin a Kano. Kuma ga hoton Ibrahim Inyass din a ciki, sai na tabbatar da cewa wallahi maganarsa ce. Amma da Saudi Arabia aka buga ko wata ƙasa, zan samu kokonto da shakka. Kai ya ce wa hadha ma'lumun bid darura liman lahu adana khibratin, ga wanda yake da ɗan ilimi kaɗan ma zai sani. Man lahu adana khibratin, ga wanda yake da ɗan ilimi kaɗan ma zai san wannan, ba wai sai wani babban malami ba. To kun ji, kace dan da ilimi kaɗan zai san wannan, ba kana da wani babban ilimi ba, kasancewan aiki da hadisin manzo Allah ba ka jira wani ba ya baka umarni. In ji Alhaji. Wato abubuwan suna da yawa da cewa Ibrahim Inyass ya yi ƙoƙari fa a wannan fa. To kaga Alhaji ya yi ƙoƙari wallahi. Allah saka ma Alhaji. Alhaji ya yi ƙoƙari ba. Ya faɗi gaskiya. Wallahi muna tare da Inyas a nan. Ni a wannan da zan iya zama muridinsa. Don gaskiya ya faɗa. Wallahi a nan zan iya zama muridin Ibrahim Inyass. Har kowa ko? To ai mu gaskiya muke bi. Muna lura da maganar mutum ne ba shi ba, maganar. An gane wannan? Bari mu bi shi ku ji shi. Ku tsaya ku ji shi. Karan karan yake hanya ba bai bauɗe ba. Ya ce ba. Akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Muslim fi sahihihi min hadisi Buraida. Bal qalu ijtahadna ra'ayana faman sha'a qabilahu wa man sha'a lam yaqbilhu wa lam yalzim ahadan minhum biqawlihi al-ummata. Yace ba hatta wasu sahabbai da wasu tabi'i idan sun yi ijtihadi ba na sai ce wannan ra'ayinmu ne, wanda ya so ya karɓa, wanda bai so ba ya bari. Ibrahim ya ce ba su lazimta ma al'umma cewa sai an bi ra'ayinsu ba.
Kun gane? Me ake lizumta mutane su bi? Qur'ani da hadisi. Dala magana Ibrahim Yas ɗin da take ko ba da take ba ne? Wallahi dai take. Wallahi muna tare da Alhaji a nan. Wallahi muna tare da shi. Gaskiya ya faɗa. To bari ka ji. Ba ya faɗi Imam Shafi'i. Ya faɗi Abu Hanifa, kun ji maganarsa? To yanzu ya zo kan Malik. Ibrahim Yas. Ɗaya bayan ɗaya ke ɗaukan su. Allah ji ga Alhaji Ibrahim. Abuna ka masa addu'a ba. To ya faɗi gaskiya. Wa kazalika qala Malikun. Ibrahim ya ce haka Imam Malik ya faɗa.
Alhamdulillahi. Wannan kuma hujja ni na biyu a bakin Dr. Idris da ya tabbatar cewa Maulana Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu malami ne kuma shehu ne da yake kamanta sunnan annabi, yana aikata sunnan annabi, bai wasa da sunnan annabi, yana bin tafarkin annabi, yana bin steps annabi. Second point kenan, ina ilmantar da shi mai yasa na sa ma kaina takalmin shehu, au ina tunasar da shi. Second point a bakinsa ɗin da ya tabbatar da hujja cewa an Shehu Ibrahim Kaula Inyass bai wasa ya take sunnan annabi ya wasar da shi, a'a, yana aikata dididididi abin da annabi ya umurce ni da kai mu aikata. Mutum ni da bai wasa da sunnan annabi. Hal ya ce a wannan waje shi student ɗalibin Shehu Ibrahim. Makarrabansan da suke waje su kuma suka ce su kuma yau sun zama ɗaliban Shehu Ibrahim. Ya kare kuma ya yi ma Shehu Ibrahim addu'a. Almuhim muhalli shahi alhakika wannan zama shine mu tabbatar muku da hujja a bakin Dr. Idris, Shehu Ibrahim bai wasa da sunnan annabi, yana taka steps annabi Muhammadu, ya tabbatar da sunna na annabi. Hujja na biyu kenan insha Allah. To yanzu ku ji a cikin duwani shehu da yake baiti ma annabi ya zama madahan annabi, kamar yadda lokacin annabi da kansa yana da madahohi da yawa. Ɗaya a ciki Saidina Hassan bin Sabit madahan annabi ne, ya yabi annabi, ya begi annabi, hal annabi ya fita rawanin kanshi, annabi ya dogara akan Hassan bin Sabit, ya masa addu'a, ya masa wannan rawani, ya kuma daura masa aure, ya kuma basa busharan aljanna. Madahanci, yabon annabi, baiti, hujja a aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Hadisi wai man salla alayya sallatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Akan wannan aya, akan wannan hadisi, madahohi yan baiti baigen annabi suka dawwama, suka sanya hujjansu a kai. Maulana Shehu Ibrahim a cikin baiti ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ji abin da ya faɗa.
Iza sara kairun nasi, wannan baiti kake nema? Iza sara kairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Zan maimaita shi. Iza sara kairun nasi sirtu wara'ahu wa in hala yawman fal masiru ba'idu. Wannan baiti wato kai tsaye shi ke nuna gunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga ƙafa, a gun maulanmu yake sanya tasa. Wato ƙafa da ƙafa kenan, harfin bi harfin in ji Laraba. Ai Allah ya sa mu dace.
Zan maimaita.
Iza sara kairun nasi, wannan baiti kake nema? Iza sara kairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Zan maimaita shi. Iza sara kairun nasi sirtu wara'ahu wa in hala yawman fal masiru ba'idu. Wannan baiti wato kai tsaye shi ke nuna Gunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga ƙafa, a gun maulanmu yake sanya tasa. Wato ƙafa da ƙafa kenan, harfin bi harfin in ji Laraba. Eh, Allah ya sa mu dace.
Na gode ƙwarai, Malam Ibrahim Isa a kasa Kano, da ka taimaka da wannan baiti na Shehu Ibrahim. Layi na biyu kasan wannan kenan, iza sa'ara, kun ga ya zo ma iza sa'ara, baitin nan kenan. Shehu Ibrahim a nan a zahiri, ba ma hakika ba. Idan na bayyana maka hakika, kanka ya fashe, ka ba ka iya ka absorb. Shi samu dai mu dawwama a kan zahiri kawai. Wa'inda annabi ya taka, steps shi ya taka, ya fidda kafa, shi Shehu Ibrahim inda shi kuma yake takawa kenan. Ina ma da Ubangijin Allah ya sa shi ya zama ma takalmin annabi, inda annabi ya taka ya zama na wajen takawan shi kenan didi. Bai kuskura ya wuce ahead annabi, bai wasa tabbatar da sunnan annabi kenan. Kaga kalman da Yesu ma annabi, khairun nas, wanga aya ni na Alkur'ani. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi. Shehu Ibrahim she ce ni khairun nas annabi Muhammadu kenan. Shehu Ibrahim ake gaya maka wannan baiti, inda annabi ya taka ya fidda kafa wajen Shehu Ibrahim shi kuma yake ajiye kafansa, bai kuskura ya je ahead annabi Muhammad. A zahiri abin da yake gaya maka shine video sun biyu da na buga maka na Dr. Idris, tabbatar da sunnan annabi. Shehu Ibrahim bai wasa da sunnan annabi, abin da annabi ya umurci shi yake aikawa, yake aikatawa. Sai dai kai ba ka sani ba, iliminka bai kai wajen ba. Ka ce za ka yi sanin garin dokan littafinsa ka karanta ka fahimci yanda kai kake so. Shehu Ibn Taymiyyah wai ka ku kuskura kuna dokan littattafan sufaye kuna karantawa kuna basa ma'ana yanda kuke so, kuka haka kun hallaka. Ba karanta littattafan sufaye just like that ka ce ka fahimci aka na maganganunsu na hakika, ba shari'a ba, hakika. Wo ka je zauren su ka yi ladabi ka kaskatar da kanka, wai in za su baka ma'anan she kaga sun baka ma'anan cikin sauƙi, aya ma da hadisi. Shi yasa Shehu Ibrahim ya tabbatar da sunnan annabi, ya kaskatar da kansa a fadar annabi. Shi yasa video sun biyu da na buga na Dr. Idris ya tabbatar da hujja Shehu Ibrahim mutum ne da ya bai yi wasa da sunnan annabi ba. Bi ma'ana yana follow steps in annabi, inda annabi ya umurce mu mu aikata abu shi muke aikatawa, yake aikatawa. Inda ya ce a bari sai ya bari. Kaga baitin ga ko? Shehu na gaya maka inda annabi ya taka kafa, ya fidda kafan wajen shi kuma yake sanya kafan shi. Ya gaya maka bai wasa da sunnan annabi, bai wasa ya wuce one step ahead. Shi yasa na ba ku hujja a bakin Dr. Idris, Shehu Ibrahim mai tabbatar da sunnan annabi ne, bai wasa da sunnan annabi. Ga kuma baitin Shehu Ibrahim da ya tabbatar da aka nan. Kun fahimci wanga shimfinan da na muku, masha Allah. To she yanzu aka ce maka ga wani malami bai wasa da sunnan annabi, dole kai kwaikwayon shi ko? Wajib tilas ne a gare ka ka bi stepsinsa, ka zama talibinsa, kai kuma ka yi kwaikwayonsa. Ma'anan takalmin Shehu Ibrahim kenan a cikin sauƙi. Ni na zama takalmin Shehu Ibrahim domin ina bin tafarkin Shehu Ibrahim, ina ladabtar da kaina masa, Kasance cewa ya labtar da kansa ma annabi, ya tabbatar da sunnan annabi, shi yasa inda ya taka wajen ni kuma nike ƙoƙari in taka. Ina kwaikwayonsa, ina masa biyayya, ina follow steps step by step. Na zama takalmin shi kenan, ma'anan takalmin Shehu Ibrahim kenan. Cikin sauƙi, magana ne na zahiri. Kai da kanka ka san wannan maganan din ƙarin magana ne, Bahaushe kake, ka san koya akwai ma'anansa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin nan mazaunin ƙasar Amerika kenan, Takalmin Shehu Ibrahim, a yayin da ya fito ya ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi amsa tare da gaya masa ma'anar takalmin Shehu Ibrahim nan da ake kiransa da shi. Duba da yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya caccake shi takalmin Shehu Ibrahim akan wannan suna da ake kiransa, inda Dr. Idris yake gani wannan suna bai dace ba, duba da hujjojin da Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ya kawo, kamar yacca takalmin Shehu Ibrahim ɗin ya buga ya sa bidiyon Dr. Idris Dutsen Tanshi a yayin da yake masa raddi akan wannan sura da sauransu. An ji yacce shi ma takalmin Shehu Ibrahim ya fito ya ba da amsa tare da kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.